Salamu alaikum, sunana Malam Sa'id Idris Dibis, wanda aka fi sani da Sa'idu Coach. Na taho domin maganganu da gwamnan jihar Zamfara ya yi cikin satin da ta wuce akan magana ta banditry da sharri, cin mutunci da cin amana da ƙoƙari ga dattijo mai daraja mai mutunci a arewa, ba arewa ma, a Najeriya ba Najeriya ba, a duniya ana ganin sa da daraja da mutunci, wato Janar Aliyu Muhammad Gusau mai murabus, wanda ɗansa shine mataimakin gwamnan jihar Zamfara a yanzu a wannan ƙarni da muke ciki.
Wani zargi kenan shi za ce?
Ba zargi ba, cin mutunci dai. Inda zargi ne ma da sauƙi, domin ya fito yana cewa ya sa ya kira a yi rantsuwa akan maganan ta'addanci da yake gudana a jihar Zamfara, wanda har ya ambaci sunan Janar Aliyu Gusau, wanda mataimakin gwamnan jiha a lokacin tun ba su ma canza shekawa, ya nuna cewa bai da daraja ga mataimakinsa. Sai ya fara ya je kawai dungurungun ya samu sunan mahaifin ya kama da cin mutunci, yana nuna dattawa duk jihar Zamfara. Bayan Janar Aliyu Gusau akwai dattawa da yawa, bai ambaci sunan kowa ba sai sunan Janar Aliyu Gusau, wanda yake ganin kamar shine sa'an shi da zai iya mai rashin kunya, domin yana tunanin ɗansa ya kai ƙarfi, zai iya, in Allah ya yi ikonsa ya ga dama, zai zama gwamnan jihar Zamfara, wanda shi bakin cikin shi kenan na farko. Na biyu, ya kira maganar rantsuwa. A duk Najeriya ko kuma duk duniya ta san in ana maganar har wani zai kira wani ya rantsuwa da Alkur'ani, aka ce Matawalle ya kira ka, to ka tabbata wannan rantsuwa rantsuwan banza ce, domin shi ya fara rantsuwa wanda duk duniya ta gani, kuma ya karyata rantsuwansa ta ya zama yayi kafara, ba mu sani ba ko ya azumin kafaran ko ya nemi tuba wajen Allah, ba mu sani ba. Wanda ya ɗauka ya ce ni Matawalle in na ci amanan jam'iyyar PDP, in na yi wani abu, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, wallahi tallahi, wallahi tallahi, sai gashi ya ci amananta. Ni dan jam'iyyar APC ne da nake magana da kai a yanzu haka, amma ina so in gaya mai cewa ya gane cewa mu muna da tarbiyya, mun san abin da muke yi, muna da daraja. Kai ya ɗauka, domin yana tunanin dan Janar Aliyu Gusau ya kai wani matsayi da in Allah ya kaddara shi zai zama gwamnan jihar Zamfara, ko yau a cikin kotu ko gobe a zaɓe. Yanzu ya zanto wannan abin sai yake nema ya ɓata dangin Janar Aliyu Gusau, wanda ya ɗauko daga kan mahaifin yana zawa ƙasa, domin al'umma na jihar Zamfara su ɗauki wannan abin su ɗauka su sa mishi kashin gaji, su dinga ɓata su da wani ƙage na nuna cewa kaman Janar Ali Gusau, kaman Janar Ali Gusau, wanda dukkan abin da yake magana akan ma'adanai, ba ma'adanai guda ɗaya da Janar Ali Gusau ba doka ya bi ya samu takardanta ba, in ma yana yi har a ce kuma ana magana. Amma yau ina so in gaya maka a wannan fili na ina kalubalantan Matawallen Maradun. Ni Sa'idu Coach ya san ni, na san shi, kuma ina son ya tuna in ya manta, in kuma abin mun yi ta a ɗaki ne, to bari in fito fili in gaya ma duniya. Matawalla, ka manta ne lokacin da kake nema na ya za mu yi mu tabbatar Janar Aliyu Gusau ya taimaka ya barka Mahadi ya zama maka mataimakin gwamna, domin kana tunanin kuɗin da zaka samu da taimakon da za su maka na ka kai wannan gaci. Mun san Ali Gusau ko Mahadi ba su baka gwamna, Allah ke bayarwa, amma akwai masu ruwa da tsaki na ganin ka samu wannan nasaran. Kai dan ka zamto wanda baka duba baya, ka zama butulu, har zaka zo kana neman ka ci mutunci, kai kage, ka bata mai suna. To mu a raye mun san darajar wannan mutumin, mun san inda abin ya fito. Ina so in faɗa ma duniya ta sani, gwamnatin tarayya ta Najeriya da ta hana mining a Najeriya, a je a bincika a Zamfara ana illegal mining. Su waye suke illegal mining din? Ni na yi ba zan yi irin nasa ba in zo ina ta wallahi tallahi, amma a kawo ni zan rantse mutanen da suke illegal mining a Zamfara, duk wanda ke illegal mining yana tare da bandit, kuma masu illegal mining yanzu mutanen gwamnan jihar Zamfara ne.
Suka ji kalaman sai anya ba ka ne kwangila ne ba gwamna ya hana.
Me zai haɗa da shi? Mutumin da ni na gane tun daga rantsuwan da ya akan jam'iyyar PDP, na gane cewa mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, mutum ne wanda shi duniyarsa mulki. Akwai wasu abubuwa da in aka faɗa kare ma ba zai ci ba balle. Saboda haka Matawalle ya gane cewa ire-iren mu wanda suka san shi, suka san me zai iya yi, muna raye ba mu mutu ba. Akwai mutane da yawa da zan ambata suna wanda kun ce ba ku son ambata suna, amma ya kamata in ambata. In ya manta, aminin shi ne, abokin shi ne, suna tare, wanda ko da yanzu suna canza shai'a, wanda yana karatu yanzu a ƙasar London tare da shi. In ya manta ni zan tuna mishi. Mahe Shehu Yariman Bungudu MNI, ya je ya tambaya Mahe yana raye, Mahe na London. Zan so a ce wannan abun ba ina ma magana ne fa, ba mutuwa aka yi ba, ana raye. Abin da nake faɗa in kage nake ko sharri, ina da shaidu. Akwai mutane da yawa da ni zan iya tunawa. So saboda haka yanzu ya ga alƙamla sun juya, ya bar jam'iyyar APC, yana tunanin inda ya san Allah ke bayarwa da bai bar jam'iyyar PDP ba, da ya zauna a PDP sa. Amma da yake tunanin mutane ke bayarwa, APC za ta bashi gwamnan ci ya ci gaba da gwamnan shi, gashi ya canja, kuma sai zo ya ga mutane cewa Allah ke bayarwa.
Amma wannan na nufin cewa shi a siyasa gwamna Matawalle bai da yanci ke ne ya bar wata jam'iyya zuwa wata?
Wallahi.